أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta Laraba muka saba karatun siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin littafin Alhayatun Nabawiyya, wanda muka saba yi a wannan masallaci mai albarka na Jami'ur Rahma da ke cikin wannan unguwa ta Kundila a wannan birni namu mai albarka na Kano. Allah ya ƙara mata kariya da albarka. Yau za mu ci gaba da karatun wannan sira a yau rana ta farko ta watan Rabi'ul Awwal, 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wacce ta zo daidai da 4 ga watan Satumba, miladiya 2024. Za mu ci gaba da wannan karatu da muka saba yi daga cikin wannan littafi na Alhayatun Nabawiyya. Makon da i gabata mun shiga wata gaba ko wani fasali na wannan karatu namu daga cikin wannan littafi, wanda malamin ya ce khasa'isu asiran nabawiyya, wato waɗansu muhimman wato siffofi waɗanda sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bambanta da sauran dukkan sira ta kowane mutum a duniya, waɗansu keɓantattun siffofi na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka karanta. Wato khisa ta farko ita ce wato ainihin misali a alwudu, cewa sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayyane take kuma a fayyace take, garai-garai take, babu wani dungu, babu wani duhu, babu wani abin da ake ɓoyewa daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komai da komai na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka bayyana mana, tun daga kan abin da ya shafi wato halittarsa, komai na halittarsa, hadda wushiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da muka samu bayanin haka a sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk sauran siffofinsa na halitta waɗanda dai wato ainihin misali suka halatta a bayyana su, sannan kuma da siffofinsa na ɗabi'a, na hali, da kuma dukkan yanayin rayuwarsa ta addini da ta rayuwar yau da gobe. Babu wani abin da aka ɓoye mana daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alwudu.
To daga cikin waɗannan siffofi da sira ta fifita kuma ta bambanta akan dukkan tarihin kowane mutum a duniya tun daga farkon duniya, kuma ba a yi ba, ba za a kuma yi ba har duniya ta ƙare. Daga cikin waɗannan siffofi akwai abin da malamin ya kira ashumul. Ashumul, gamewa. Wato sirar manzon Allah sallam ta game dukkan fannonin rayuwa, ta game dukkan fuskokin rayuwa, ta game dukkan matakan rayuwa. Ta ko ta wace fuska ka ɗauko rayuwa ta addini ko rayuwa ta yau da gobe, sai ka ga akwai abin da za ka samu na shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sirarsa. Ma'ana sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani gibi. Gibi dai dangane da abin da ya shafi rayuwa ta addini, abin da ya shafi rayuwa ta addini kamar abin da ya shafi itiqadat, abubuwa na aƙida da ake ƙudircewa, da ayyuka na ibada, da abin da ya shafi akhlaq, ɗabi'u da halaye na nagarta, sannan kuma da dukkan abin da ya shafi sauran fuskoki na rayuwa, rayuwa na kaɗaitaka shine privacy kenan suke faɗa ko, da kuma public life, rayuwa a cikin jama'a, buɗaɗɗiyar rayuwa cikin jama'a, da kuma abin da ya shafi alhalal fardiyya, hali na rayuwa da ayyuka na ibada waɗanda suka shafi mutum shi karan kansa, da kuma wato misali alhalal jama'iyya ko ijtima'iyya, wato da kuma hali na rayuwa da suka shafi gogayya tare, yin tarayya da mutane, individual and community kenan ko. To duk ta inda ka ɗauko za ka ga an fito maka da wani bayani daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai. Shine ma'anan ashumul, wato sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta game dukkan fannonin rayuwa, ta shafi dukkan fannonin rayuwa, babu wani gibi, babu wani gefe, babu wani abin da za ka ɗauko dangane da rayuwa, rayuwar addini da rayuwa ta yau da kullum, ya zan baka samu shiriya a kan wannan abin daga sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. To wannan bayanin wannan ashumul ɗin akwai fuskokin da bayanin wannan ashumul ɗin wato ke abin nan wato shiga cikin bayanan ko ke kamanni da bayanan da aka kawo game da alwudu. Don haka amma dai duk abin da yake ƙoƙarin nunawa can yana nuna cewa babu fa wani abu na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ɓoye. In ba a manta ba, akwai inda yake bayani cewa duk wani babban mutum da za a ɗaga yanzu sai ka ji an ce akwai wani aspect na private life ɗinsa ko? Na private life ɗinsa, na sirri na rayuwarsa wanda baya so a sani. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Babu wani abu wai na private wanda wai baya so a bayyana ma mutane. An fahimta ko? Shine wudu. Amma wannan yana nuna kuma to duk wani yanayi da zaka ɗauka, kamar yadda in muka fara karatu wannan bayanin zai ɗauka, zai fito. Duk wani abu na yanayin rayuwar ɗan adam, to babu gibi, zaka samu shiriya akan wannan abin daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake kira ashumul. Yace lam takun hayatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam rakidatan ratiba. Rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam bata kasance wato kawai curarriya kuma wato ainihin misali falan ɗaya kawai ba, cewa kawai ga yadda rayuwarsa take falan ɗaya, fuska ɗaya kawai, shikenan wannan fuskar kawai haka rayuwarsa ta tafi, babu wato ainihin misali wasu fuskoki daban-daban. Walakinnaha hayatun wasi'atun mutajaddida.
Rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce yalwatacciya, yalwatacciya bi ma'ana ta duk fuskar da aka kalle ta za ka ga wato misali tana ba da shiriya ga ɗan adam, yadda wato ainihin misali zai samu shiriya kuma ya rayu cikin sauƙi. Sannan rayuwa ce da take sabuntuwa. Menene yake nufi da rayuwar da take sabuntuwa? Yana nufin rayuwa ce da take kasancewa shafi-shafi. Wato yana nufin ma'ana wancan magana ta farko, rayuwarsa cewa ba falan ɗaya ba ce. Ma'ana manzo Allah sallallahu ba wai kullum ina zaune a masallaci, daga masallaci sai masallaci ba, daga masallaci sai masallaci. A rayuwa ce yalwatacciya wacce take sabuntuwa. Yana zama a masallaci yayi karatu, yayi zikiri, ya shiryar da sahabbai, amma in ta kama ya fita ya je gaida mara lafiya, zai je ya duba mara lafiya. Ina fata na fahimta. In ta kama ya fita a je ya yi jana'iza, zai je har makabarta sallallahu alaihi ya yi jana'iza. In ta kama a fita a je a yi jihadi, zai fita ya je ya yi jihadi, a yi ɗauki ba daɗi da shi. Don haka rayuwa ce da take sabuntuwa, wato daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. An gane ko? Shine ma'anar sabuntuwa. Yau ka ji shi manzo Allah sallallahu alaihi a masallaci, gobe ka ji shi a kasuwa ko? Ga hadisi nan sananne wanda kusan kowa ya sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya shiga kasuwa sai ya tarar da mai sai da hatsi ko? Yana zuwa sai ya nutsa hannunsa a cikin hatsin, sai ya jijjiƙa daga ƙasar, sai ya ce wannan kuma menene? Sai ce ya Rasulullah, asabahul matar, ai ruwan sama aka yi ya jiƙa wato hatsin. Amma sai ya sa wajen wato da ya jiƙe daga ƙasa, sai ya samo busasshe daga cikin hatsin, sai ya zuba a sama, yadda mai saye in ya zo zai yaudaru da cewa wannan hatsi busasshe ne. Sai ce me yasa baka fito da ɓangaren ɗanyen a sama ba? Sai ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya yi mana algus baya tare da mu. Wannan shine ma'anar cewa rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabuntuwa take. Yau yayi shiriya a masallaci, gobe kuma a kasuwa ma shiriya yake. An fahimta ko? Ba wai kullum ina wuri guda sai dai a zo a same shi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Hafilatun bi tanawwu'il ahwali, rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cike take da wato misali sassauyawar haloli da sassauyawar yanayi na rayuwa. Wa shukuli umuril hayat, da kuma dukkan shakaloli, ma'ana dukkan siffofi da kamanni na rayuwa. To duk ta ko ta ina in ka juya za ka ga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana bayyana ko tana nan tana ba da shiriya akan wannan fuska. Don haka babu gibi a sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Innaka rubbama iltaqaita bi shakhsin umruhu akthara min 100 sana. Yace ba mamaki watakila ya zan ka taɓa haɗuwa da wani mutum wanda ya kai shekara 100. Lakin inda ma ta tahaddathu ma'ahu, amma yayin in ka fara hira da mutumin, tajidu anna hayatahu sunnatun wahidatun mukarraratun mi'atu marra. Ta watakila sai ka samu mutumin wato rayuwarsa kawai wata al'ada ya riƙe yake gudanar da rayuwarsa a kanta duk tsawon shekarun nan nasa, kawai falan ɗaya yake tafiya. Amma hayatu nabiyina sallallahu alaihi wasallam, amma rayuwar manzonmu annabinmu sallallahu alaihi wasallam, fama'a annaha qasiratun nisbiyan, tare da cewa za ka iya cewa in ka kwatanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa ko da waɗansu daga cikin mutane waɗanda wasu za ka ji sun kai shekara 80, waɗansu sun kai shekara 90, wasu sun kai shekara 100. In ka kwatanta da irin wannan sai ka ga cewa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwa ta shekara 63 sai ka ga kamar gajeruwar rayuwa ce. Amma tare da gajartarta shekaru 63, illa annaha hayatun aridatun thariya, sai dai Wannan tare da gajartar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwa ce wacce take cike da darussa, rayuwa ce wacce take cike da shiriya, hafilatun cikakkiya, ya tajaddadu bi tajaddudil ahwal, da duk yadda rayuwa ta sauya zaka ga haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Wa tanawwu'uz zuruf, da kuma dukkan yadda zarafofin rayuwa suka kama, zaka ga shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan zarafi. Walahu sallallahu alaihi wasallam halun ma'a kulli halin, walahu halun ma'a kulli halin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yadda yayi rayuwa a dukkan wani irin yanayi na rayuwa, dukkan yanayi na rayuwa. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yadda ya rayu, yana da yadda ya zauna ya rayu shi kadai a cikin kadaici, yana kuma da yadda ya rayu a cikin jama'a, yana da yadda ya rayu a cikin sahabbansa ya yi mu'amala da su, yana kuma da yanayin yadda ya yi mu'amala da maƙiyansa. Ina fata na fahimta. Yana da yanayin yadda ya rayu cikin talauci, yana kuma yanayin rayuwarsa a cikin wadata, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ta duk inda ka juya za ka samu shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga sirarsa. Ya ce, don haka za mu ga najidun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, za mu samu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wa qad marra bihi hayatul qillati wal kathra, rayuwa ta karanci, ba karanta ba, an fahimta ko? Rayuwa ta karanci, ƙarancin mabiya, wal kathra, da kuma rayuwa tare da mabiya masu ɗimbin yawa. Ma'ana a cikin sirarsa muka tashi karantawa za mu ci karo da lokacin da mabiyansa 'yan tsiraru ne ba su fi a ƙirga su da yatsu ba, kuma za mu zo mu ci karo a lokacin da mabiyansa suka zama dubunnai. Ina fata na fahimta. A cikin dukkan waɗannan yanayi akwai shiriya daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Fa huwa alladhi sa'alahu Amr ibn Abasa bi Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Amr ibn Abasa ya tambaye shi a Makka. Wane ne Amr ibn Abasa? Amr ibn Abasa wani sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ana da tabbacin cewa yana cikin waɗanda suke na sahun farko na musulunta, cewa wato ainihin misali kusan bai wuce mutum na huɗu ba sallallahu radiyallahu anhu a musulunta. Yanda Imamu Zahabi ya kawo bayaninsa a cikin Siyaru a Alamin Nubala, shi Amr ibn Abasa ya kawo hadisi ya ce an Ikrimah ibn Ammar حدثنا شداد أبو عمار ويحيى بن أبي كثير عن أبي أمامة وقد لقي شداد أبا أمامة قال قال عمرو بن عبسة، cewa Shaddad ya haɗu da Abu Umama ya ce da shi Amr ibn Abasa ya ce ƙadimtu Makkata, na iso Makka ko na shigo Makka ko na zo Makka. Shi ba a Makka yake rayuwa ba, ba a cikin Makka yake ba. Shi Amr ibn Abasa ya ce na shigo Makka, fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wato hira'un alaihi qaumuhu, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato mutanensa suna wato ainihin misali abin nan sun abin nan sun kewaye shi. Yace abin nan mutane suna gaba da shi sallallahu alaihi wasallam, suna tsananin gaba da shi, kuma wato ainihin misali ba za ka je gare shi ba sai a ɓoye. Ya ce fatalattaftu, na rinka wato sanda ina ɓuya don kada a ga zan je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hatta da khaltu alaihi, sai da na iske manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, na shiga wurinsa. Fakultu, sai na ce da shi, ma anta, kai menene? Qala, manzo Allah sallallahu alaihi ce da ni, nabiyun, ni annabi ne. Qultu, na ce, wa ma nabiyun, menene annabi? Kaga wato misali Amr ibn Abasa bai ma san ma wato kalmar annabta ba, nabi, menene annabi? Gashi balarabe ne, an fahimta ko? Kuma wannan yana nuna maka cewa tabbas ba a cikin Makka ike ba. Ya ce, wa ma nabiyun, me annabi? Kuma wannan yana ƙara tabbatar da cewa lalle Amr ibn Abasa yana cikin farkon waɗanda suka musulunta. Ya ce, me kake nufi da annabi? Kala, ya ce, arsalani Allahu, ina nufin Allah ya aike ni, ni manzo ne na Allah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, Amr ibn Abasa ya ce, sai na ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bima arsalaka, da me ya aiko ka? Qala, bisilatil arham, ya aiko ni da saƙo cewa a sada zumunta, wa kasril awthan, a kakkarya gumaka, wa an yuwahhad Allah, kuma cewa a kaɗaita Allah kawai shi kaɗai a cikin bauta. Qultu, Amr ibn Abasa ya ce, sai na kuma cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, man ma'aka ala haza, waye da waye ke tare da kai a wannan manzancin naka? Waye da waye ke tare da kai? Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, hurrun wa abdun, akwai ɗa da kuma bawa tare da ni. Cikin mabiyana akwai wanda shike ɗa ne, akwai kuma wanda shike bawa ne. Qala, ya ce, Amr ibn Abasa ya ce a lokacin, wa ma'ahu Abubakrin wa Bilal. Ya ce lokacin manzo Allah sallallahu yana tare da Abubakar, sayyidina Abubakar ne kawai da Bilal. Ina fata an fahimta. Fakultu, Amr ibn Abasa ya ce, inni muttabi'uka, ni zan bi ka. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce da shi, innaka la tastati'u dhaka yawmaka hadha, innaka la tastati'u dhaka yawmaka hadha, ba za ka iya bina ba a yau ɗin nan, a wannan lokacin ba za ka iya bina ba. Me yake nufi? Wannan yana nuna ƙarancin mutanen da ke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Amr ibn Abasa ba a Makka yake ba. In ya imani da manzon Allah sallallahu a lokacin, in mutanen Makka suka tashi azabtar da shi, ba shi da wasu ƴan uwa a Makka. Ina fata an fahimta. Ba zai iya ɗaukar wato cutarwar da za a yi masa ba a wannan lokaci. Ala tara hali, ya ce baka ganin halin da nake ciki? Ma'ana baka ga cewa ma sai da sanda da ɓuya ka taho gare ni ba, ka zo ka iske ni ba? Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, fa'iza sami ita bi, ma'ana ka koma garinku, in ka samu labari na ƙad zahartu, cewa na samu rinjaye, na wato al'amari na ya girmama, na samu mabiya da yawa, na samu rinjaye akan kafirai, in ka samu labarin haka, fa'atini, to ka zo mun. Fa zahabtu ila ahli, Amr ibn Abasa ya ce sai na koma na tafi wajen iyalina, ahalina. Waja'altu atakhabbaru al-akhbar, sai na rinka bibiyar labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta qadima ahla Yathrib, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zuwa Madina. Faqadimtul madinata, ni ma sai na taho Madina. Fa ataituhu, na zo wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mahallu shahid, wato kamar yadda shi wannan malami yake cewa, don haka da asirar Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ji labarin lokacin da yake da ƙarancin mabiya. Kaga wannan yanayi da Amr ibn Abasa ya musulunta, ina fata an fahimta, a lokacin a Makka Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi yake ɓuya a gidan Arqam Ibnu Abil Arqam, a lokacin a ɓoye ma da sanda da ɓuya ake kaiwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda aka ga ya je wajensa to ya shiga uku. To don haka asirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ci karo da wannan yanayi, kuma gashi yanayin na ƙarancin mabiya. Ka duba ka gani darasin da za mu samu a nan a wannan hadisi na Amr ibn Abasa shine cewa ashe wato a da'awa akwai lokacin da wata maganar lokacin ka faɗe ta ma bai yi ba. Ina fata na fahimta. Ka rinƙa lura da yanayin mutane da kuma yanayin da ake ciki. Wani tasarrufin bai ma kamata ka yi shi ba a wani lokacin, ba raunin imani ba ne. Ina fata na fahimta. Ba kuma raunin addini ba ne, yanayi ne yake hukunta haka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba za ka iya ba, ka koma ahalinka, ka bibiyi labarina, idan ka ji na samu rinjaye ka taho. Domin a wannan yanayin shi ba shi da wata zumunta a Makka, ba zai iya ɗaukar wato irin azaba da musgunawa da cutarwar da za a yi ba, babu kuma wanda zai kare shi. Thumma najiduhu sallallahu alaihi wasallam yadkhulu makkata wa hawlahu 10,000 sayfin. Kaji yanayin da Amr ibn Abasa ya musulunta ko? Cikin yanayi na ƙarancin mabiya. To amma kuma za mu zo lokacin da za mu karanta labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka, mabiyansa sahabbansa suna ɗauke da dubunnan takubba, ma'ana mabiya sun kai dubunnai lokacin shekarar fatahu Makka. An fahimta ko? Wa yahujju hajjatal wada wa ma'ahu aktharu min 100,000. Har a zo yanayin da manzon Allah sallallahu alaihi ya je hajjin bankwana yana da mabiya fiye da 100,000. Don haka wannan shi ne yake nuna, yake ce maka sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam sira ce da take sabuntuwa. Za ka ji yanayin lokacin da ya yi da'awa cikin karanta, a ƙarancin mabiya, cikin raunin mabiya. An fahimta ko? Ga kuma yanayin da zai zo ka ji yadda yake rayuwa da dubunnan mabiya sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaga an samu menene? Sabuntuwa ko ba haka ba? An samu sabuntuwa. Don haka za ka ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanayin rayuwarsa, rayuwar addini da rayuwar da'awa da rayuwar karantarwa da rayuwar shugabanci, lokacin da yake da wato abin nan mabiya kaɗan da kuma lokacin da mabiya suka yi yawa sosai. Marrabin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alfaqar wa qillatu dhatil yad. Za mu ji asirar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokutan da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa cikin talauci da kamfar abin hannu, hatta innahu latamurru alaihi thalathatu ahillatin fi shahraini wa ma ukida fi baitihi narun. Har sai da ta kai wato misali za a yi wata uku, za a yi wata uku ba a kunna wuta, ma'ana ba a sanya sanwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda babu. Wa rubbama rabata ala batnihi al-hajara min juhudil ju', har takan kai Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki gunguman dutse da shi da wasu sahabbansa, sukan ɗauki gunguman dutse suna ɗorawa a cikinsu saboda yanda yunwa take kartarsu, ba su samu abin da za su ci ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Za mu ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin irin wannan yanayi na kamfar abun hannu, ina fata an fahimta, da talauci. Thumma marra alaihi sallallahu alaihi wasallam al-ghina was-sara. Kuma za mu ji yanayin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin wadata da yalwa da walwala. Dukiya ta yalwata. Fajuliba ilaihi malu, a taho wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukiya malam ta ganima, ko kuma wato ainihin misali dukiya da waɗansu sahabbansa masu kuɗi suke sadaukarwa ga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. A zo a zuba dukiyan nan a masallaci, faqassamahu ala nasi haswan ala turab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rarraba dukiyar. Ina fata na fahimta. Kaga kenan wato dukkan yanayi na rayuwa zaka ji sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ba da shiriya akai. Bayani ya fara fitowa fili ko ba haka ba? An gane ko? Ya rayu cikin yanayi na ƙarancin mabiya, kuma an zo ya rayu cikin yanayi na mabiya masu ɗimbin yawa dubunnai. Ya rayu cikin yanayi na talauci har ta kan kai a ɗauki gunguman dutse malam a ɗora a kan ciki saboda talauci. An yi wata da watanni babu ba a ɗora sanwa ba a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an samu, ya samu, ya shiga rayuwa ta wadata, an kawo dukiya har rarraba wa sahabbai su yake yi. Kowa yana sa gefen tufarsa malam a zuba masa dukiya. Ka san duk abin da za a zuba abin nan, ka san ba leda ba ko? Ko? Ba leda ba lokacin. To kaga duk abin da za a ce ka sake tufarka a zuba maka, ma'ana ya fi ƙarfin mene? Ya fi ƙarfin tafin hannu kenan ko? Idan dabino ne ko wani abu, na fatan fahimta, ya fi ƙarfin tafin hannu kenan, sai dai ka ɗan ba da gefen tufarka a zuba maka malam ka kunshe ka tafi gida. Muna ganin yadda da lokacin shekarun can da iyayenmu suke babu leda ba ko? In mutum ya je kasuwa ya sayo wani abu, sai dai ka ga abin nan ya sake gefen babban rigarsa ko? An zuba masa ya taho. Galadima fa wataƙila ya taɓa yin haka. To me kake zato in dirhamai ne ko dinarori ne ko? Ai ba makon da ya gabata na yi bayanin dirhami da dinari ko? Shine kuɗin azurfa da kuɗin zinare ko? A ce malam ka kawo gefen tufaka a zuba maka dirhami da dinari. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam as-sihhatu wal marad. Cikin yanayi na rayuwa wadda muka za mu samu asirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwa ta shuɗe gare shi, mana yayi rayuwa cikin yanayi na lafiyar jiki, wal marad, da kuma rayuwa cikin rashin lafiya da jinya. Kaga duka shiriya ce gare mu. Yaya yake rayuwa lokacin da yake da cikakkiyar lafiya, a yanayi na jinya yaya rayuwarsa take sallallahu alaihi wasallam. Kaga sabuntuwar rayuwa kenan ko ba haka ba? Shine yake cewa babu wani gibi asirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta duk inda aka juya za a ce maka ai haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Faqad asha hayatahu sallallahu alaihi wasallam sahihan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rayuwa ta ƙoshin lafiya, mu'afan, kubutacciyar rayuwa daga dukkan cuta da rashin lafiya. Summa marida, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, hatta qala inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Yace ina jin zafin ciwo irin yadda nake jin kuɗar ciwo, zafin ciwo kamar ninkin mutum biyu daga cikinku. Ma'ana ni zafin ciwo na ninkin yadda mutum ɗaya a cikinku yake ji, haka ni nake jin zafin ciwo, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda ya yi mana bayani da yake hana alwisal, yake hana yin tazarce a azumi ko? Ya ce ba za ka ɗauki azumi da asuba lokacin magariba yayi da za ka sha ruwa, ka ƙi shan ruwa ka zarce. Ya hana haka ko? Amma shi yana yi. Suka ce ya Rasulullah kai kana yi? Ya ce a to ai ni ana ciyar da ni, ana kuma shayar da ni. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To kaga ciwo ma sallallahu alaihi wasallam ana ninka masa Zafin ciwo ninkin abin da ake ninka mana, abin da ake wato muke ji. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi ya yi rayuwa cikin cikakkiyar wato ƙoshin lafiya, sannan kuma ya yi rayuwa cikin wato jinya, duka kuma shiriya ce a gare mu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Marra ala nabi sallallahu alaihi wasallam alfarh, wato yanayi na farin ciki. Manzo Allah ya yi rayuwa, wato yanayi na farin ciki yakan bijiro ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, hatta kana wajhu yatahalhal, har zaka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana haske, ka annahu ina'u fiddatin mudhahhab, kai ka ce wato wani wato akwashi ne na azurfa wanda aka yi masa wato misali ado da zinare. Haka zaka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana yalƙi, tana wato haske saboda farin ciki. Wa yastaniru ka annahu kalkatu abinan kamarin, zaka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi tana haske, kai ka ce yankin wato farin wata ne fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yanayi na farin ciki ya bujiro ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yamurru bi nabiyina sallallahu alaihi wasallam al-karbu hatta yatama'ara wajhuhu min al-karb, yanayi kuma na bakin ciki yakan bujiro ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko har ka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta canza, ta murtuƙe, ta yi duhu sallallahu alaihi wasallam. Amma ko ta yi duhu, babu fuskar da ta kai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyau. Ina fata an fahimta. Kamar yadda hadisi ya zo cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana huɗuba ranar Juma'a a masallaci, sai waɗansu mutane daga ƙabilar Mudar suka shigo masallaci cikin wani irin mummunan yanayi na halin talauci, yawanci tufafinsu a kekkece, waɗansu su ma wato kamar buzu ko fata suka yafa a jikinsu saboda rashin tufa. Shine mai ruwayar hadisi ce fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi, sai fuskar manzon Allah ta canza, ta yi ta wato sai yanayin damuwa ya bayyana a fuskar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai suka gane haka, sai kawai suka fara tattaro abubuwa na sadaka, aka rinka tara sadaka. Ina fata an fahimta. Shine har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar shi ya fara tahowa, ya fara zuwa ya kawo abu na sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. To don haka wannan yana ta bayani ne akan yadda cewa a dukkan yanayi na rayuwa sai mun samu shiriya daga sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki akwai yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu lokacin farin ciki, yaya tasarrufinsa ya kasance lokacin farin ciki, sannan lokacin da bakin ciki ya bujiro masa yaya tasarrufinsa ya kasance, don ka samu shiriya daga sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Zaƙa sallallahu alaihi wasallam bahjatal ubuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗanɗani farin ciki na kasancewa uba. An yi masa haihuwa, an fahimta ko? Fa fariha bi abna'ihi wa baniyatihi, ya yi farin ciki da samun ‘ya'ya maza da kuma samun ‘ya'ya mata. Wa bashara ashabahu, har manzon Allah sallallahu alaihi yayi masahabbansa albishir sabihata yawmin min al-ayyam, wata safiya daga cikin safiya, wato wayewa gari, fa qala, yake musu bishara, yake ba su albishir cewa wulida liyal laila gulamun, cikin daren nan an haifa min ɗa namiji, an haifa min ɗa namiji. Fasammaituhu bismi abi Ibrahim, na sa masa suna da sunan babana Annabi Ibrahim alaihi salam, shine Ibrahim al-Mu'azzam, ko ba haka ba? To kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗanɗani Daɗin haihuwa da samun ‘ya'ya, kuma an jarrabe shi har wa yau. Ina fata na fahimta, da wato misali zafin rashin ‘ya'ya. Kama ta jarra'a alamal faji'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kurbi zafi ko ya ɗanɗani zafin wato rashi, kuma rashi na cikin wato bazata. Wa zaqa law'ata thaqal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗanɗani wato abin nan rashin daɗin yin wabi. Fajalasa sallallahu alaihi wasallam ala shafiri qabri ibnatihi Zainab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsuguna a gefen kabarin ‘yarsa Zainab da ta rasu. Wa ainahu tahamilani, idan dinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zubar da hawaye sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yasihhu dumu ala wajhi sharif, wato abin nan hawaye suna kwararowa, na kwararowa a fuska mai daraja, fuska mai martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fuska mai alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga hawaye na kwararowa a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dakhala ala ibnihi Ibrahim, ya shiga wajen annabi, a wajen ɗansa Ibrahim, wanda yanzu nan muka karanta cewa yana ba masahabai albishir cewa an haifa min ɗa Ibrahim, an haifa min ɗa namiji, na sa masa suna wane? Ibrahim. Sai ga shi Ibrahim ɗin nan radiyallahu anhu ya wato ainihin misali shiga rashin lafiya, yana ta fama da akhiru anfasi hayatihi, yana ta wato fama da numfashin ƙarshe na rayuwarsa. Faƙala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, inna la namliku laka min Allahi shay'a, ba za mu iya mallaka maka komai daga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Mana ba za mu iya amfanar da kai da komai ba in banda abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara maka kuma ya hukunta maka. Yahzanul qalb, zuciya na jin baƙin ciki. Wa tadma'ul ayn, ido na zubar da hawaye. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba za mu faɗi komai ba face abin da zai yardar da Ubangijinmu. Ba za mu yi kururuwa irin kururuwar jahiliya ba. Ina fata an fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wato kururuwa irin kururuwar jahiliya idan aka samu jarabawa ta mutuwa. Ya ce baya tare da mu wanda ya rinka marin kumatunsa, yana tsalle, yana tuma, yana yaga tufafinsa, yana cewa na mutu, na lalace. Duk wanda ya yi wannan dan an masa mutuwa baya tare da mu. Mai kukan kere, anna'iha, wacce take kukan kere dan an yi rasuwa. Kun san da kafin wato wa'azi ya yaɗu malam, in aka yi rasuwa fa akwai waɗanda suke sana'arsu ce mata, a gayyato su don su zo su yi kuka na musamman, biyansa ake saboda ta zo ta harzika mutane. Ina fatan fahimta. Ta san yadda za ta ƙirƙiro kuka, ta yi kakari, ta yi abin nan, ta canja murya, ta yi kuka da zai sa tausayi ya harzika mutane, kowa a wurin sai a sarƙe da kuka. Annabi sai ya ce idan bata tuba ba tana daga cikin ɓantarma daga cikin ɓantarmomin wutar jahannama. Za a sa mata mangelo daga cikin mangelon jahannama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za mu faɗi komai ba, ba za mu yi maganganu irin na jahiliya ba. Wato ainihin misali sai abin da Ubangijinmu ya yarda. Wannan shirya kaga ga ta nan, wannan shirya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana. Inda zaka je asibiti, da Allah zai sa wata rana ka je asibiti ka tarar an yi rasuwa ma musulmi kuma an yi rasuwa ma wanda shike ba musulmi ba, za ka ga bambanci. Sai ka ga bambanci.
A nan fa Malam Aminu Kano ɗin nan, wata rana wata mata wacce take ba musulma ba, malam, mijinta ya rasu. Cikin maganganun da take yi sai take ce masa, take ambaton sunansa na Kirista, ke cewa wane wane, wato ka ƙi mutuwa sai da uwarka ta zo daga ƙauye, don haka duk abincin da ka tara ba zan bata ba. Wallahi tallahi. Mun gode wa Allah da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji abin da yake cewa akan ɗansa ko? Yake cewa tabbas dole ne, wato ɗabi'a ce ta ɗan adam, idan ka yi rashi dole za ka taɓu. Kaga wannan shine abin da yake nuna maka cewa babu gibi asirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku duba fa har yadda yaya za ka yi idan aka maka mutuwa, sai da ka samu daga sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Yace zuciya tana baƙin ciki, ido na zubar da hawaye. Wannan ya halatta musulmi dan an masa rasuwa dole ɗabi'a ce. Sannan dan ya ka zubar da hawaye wannan ba laifi ba ne, amma mutum ya rinka tuma yana tsalle yana wasu maganganu na shirme, wannan kam jahiliya ce. Shine Annabi sa ke cewa ba za mu ambaci komai ba sai abin da zai yardar da Ubangijinmu. Shine ya shiryar da mu ka ce inna lillahi wa inna ilaihi allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko ba haka ba? Ko kuma inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, ko faltasbir wal tahtasib. Cewa wato duk abin da duran da Allah ya karɓa, ko ba haka ba? Wato duk ran da Allah ya wanzar da kuma wanda ya karɓa duka nasa ne, kuma komai na da ajali a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ko? Don haka sai mu yi haƙuri mu nemi lada a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka ji shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala naqulu illa ma yurdi rabbana, ba abin da za mu faɗa face abin da zai yarda da Ubangijinmu sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu je mu rinka cewa da an yi kaza, ai da likitan nan ya yi kaza, ai da likita ya ce fa inna law taftahu amala shaitan, faɗin ai da kaza da kaza na buɗe aikin shaiɗan. Qaddara Allahu wa ma sha'a fa'al, ko? Wa inna bi firaqika ya Ibrahim lamahzunun. Lalle akan rabuwa da kai ya Ibrahim, wallahi muna bakin ciki, muna bakin cikin wato rabuwa da kai. To kaga wato ainihin misali duk wani yanayi na rayuwa zaka tarar asirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin lokaci ya cika a gurguje cikin bayani, malam ya ce zaqa sallallahu alaihi wasallam nashwatan nasri fama tasha wa lastakhaffa wa innama khashi'a wa tawada'a lillahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗanɗani daɗin nasara akan maƙiya. An fahimta ko? Ya ɗanɗani daɗin nasara akan maƙiya, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi zalunci ba, bai yi walaƙanci ba, ina fata na fahimta, bai yi barazana ba. Ku duba yadda ya yi lokacin da ya shiga Makka. Wa dakhala Makka fatihan haulahu 10,000 saifin. Irin yadda aka musguna masa a Makka, irin yadda aka cutar da shi da sahabbansa a Makka sallallahu alaihi wasallam, irin yanayin da suka samu kansu a ciki, har sai da ta kai ga akwai lokacin da suka rinka cin ganye, aka yi musu sanction. A yanzu abin da suke kira sanction ɗin nan, ina fata fahimta, aka sa musu takunkumi na tattalin arziki. Ba takunkumin tattalin arziki kawai aka sa musu ba da sahabbansa a Makka, aka sa musu takunkumi na mu'amala, aka yanke dukkan mu'amala da zumunci tare da su. Amma da ya samu nasara ya shigo Makka fatihan, Allah ya yi masa fathu Makka, ina fata na fahimta, tare da dubunnai wato mabiya mayaka, kowa na ɗauke da takobi a hannunsa, sun kai wajen sama da 10,000 malam. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaskan da kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kaskan da kai kawai yana karanta Inna fatahna laka fatahan mubina, inna fatahna laka fatahan mubina. Yana tabbatar da cewa Allah ne ya bashi fatahin ne, ya bashi nasarar nan, ba iyawarsa bace, sallallahu alaihi wasallam. Na fata fahimta, bai yi ɗagawa ba dan ya samu nasara, bai yi jin kai ba dan ya samu nasara, sannan kuma ya nuna rahama, ya nuna rahama. Yana cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa aminun, wanda ya shiga gidan wane fa, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya zama amintacce, duk wanda ya shiga gidan wane amintacce ne. Ya tara su ya ce, me kuke zato yau zan yi da ku? Suka ce kai karimi ne, ɗan karimi, ba ma zaton komai da gare ka sai alheri. Ya ce to ku je duk an yafe muku, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ina fata na fahimta. To kaga wato yanayi, dukkan yanayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu kansa a ciki, babu gibi asirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wan huzima ashabuhu fi Uhud, nan za mu tashi. An gaya mana yanayi na nasara, kuma za a gaya mana yanayi na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa samun kansa a yanayi na cewa sahabbansa an yi nasara a kansu, kamar yadda ya zo a yaƙin Uhudu, wanda za mu karanta insha Allahu a karatu na gaba bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu, Allah ya tashe mu cikin jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bijirar da mu zuwa ga tafkin alkausara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mu ya zo mu sha tafkin alkausara insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقرب إلى حبك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يسر لنا أمورنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم ارفع عنا الغلا والبلا والوبا والزنا والزلازل والفتن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين أجمعين، يا من هو على كل شيء قدير. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.